Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai. Na marubuciya Hafsat Rano, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zagaye suke yi a cikin garken. Bishiyoyi ne burjik irin su kanya, magarya, mangwaro da sauransu. Ba wani ɓata lokaci na fita ɗane bishiyar kanya kamar wata 'yar biri ta shiga kaɗo musu. Ihu da murna suke, in ta jeho sai a yi rigirgen ɗauka. Ganin Aman ta fi kwasa ya sa ita ma Ramatu ta ɗane bishiyar suka bar Aman a ƙasa. Au dan ni ban iya hawa bishiya ba ko? Shikenan, bari ni ma ku gani. Dariya suka yi, ta kuma ta miƙe zuwa bishiyar magarya. Ganin magaryar ƙasa-ƙasa daidai hannunta, ba wani ɓata lokaci ta saka hannunta don cirowa. Wani ihu ta saka tana kiran sunan Allah. Jin wasu abubuwa sun soke mata hannu. Da sauri Nafi da Ramatu suka duro suka yi wajenta, wanda lokacin har jini ya fara fita. Ya rufe hannu kawai take, hawaye na fita daga idanuwanta. Na fice ta duba hannun, sannan ta maida kallonta zuwa bishiyar magaryar da take girke gefe. La haula, bishiyar magarya kika saka hannu Aman? Ai sai da dabara ake cirowa, duk ƙaya ce a jikinta, sannu. Kin san bata sani ba, laifinmu ne da ban faɗa mata ba ai. Sannu kin ji Aman? Ramata ta bata amsa tana riƙe da hannun Aman ɗin. Share hawayenta ta ƙirƙiro murmushi ganin yadda duk suka damu. Ya ma daina min zafi ai. Ku wuce mu je wajen mangwaron can, don ni shi nake son sha. Gaba dai suka rufa mata baya suna jinjina ƙarfin halinta, don sokewar bishiyar magarya ba abu ne mai sauƙi ba. Sai da suka ɗebo mangwaron sannan suka tafi gida suna ɗan taɓa hira sama-sama. Don duk a gajiye suke, ga ƙafafuwansu kamar an tono su daga toka. Cikin shigar ƙananan kaya Affan ya fito yana gyara zaman takalminsa. Ƙamshin turarensa mai sanyi ne zai fara yi maka sallama. Sai da ya leƙa suka gaisa da matar Honorable sannan ya fito zuwa makaranta. Yana ƙarasawa gate ɗin makarantar ya ga ana dukan latti. Ganinsa ya sa kunya ta kama 'yan matan da suke ta rububi a kansa. Sannu Malam Yahaya, ya ce da malamin da ke riƙe da bulala sharfaɗeɗiya yana zuga ma 'ya'yan mutane kamar Allah ne ya aiko shi. Yauwa, sannu Malam Ƙofa. Ƙoƙarin shigewa makarantar yake Malam Yahaya ya tsaye da shi. Malam, yau dutinka ne, ga kuma 'yan makara da yawa, ko za ka taya ni? Zaro ido Affan yana kallon student ɗin. A'a Malam Yahaya. A'a Malam Yahaya, da ka taimaka ka ci gaba don Allah. Principal ne ya ƙaraso bayan ya ji me ke faruwa. Malam Affan, aikinka ne, dan na ga ka ɗan makara ne shi yasa na nemi Malam Yahaya ya tsaya kafin ka ƙaraso. Tunda ka ƙaraso sai ka karɓi aikinka. Murmushi Malam Yahaya ya saki bulalar da wuce yana dariya ƙasa-ƙasa dan ya ga kamar tsoro a idanun Affan. Kallon ɗaliban kawai yake, shi bai ma san ta ina zai fara duka ba. Dukan ma wai har da mata, wanda baya jin zai taɓa iyawa. Idea ce ta faɗo masa, fefa da biro ya ciro ya miƙa wa prefect ɗin da ke duty. Ki rubuta sunan kowa sai su wuce aji, in an tashi kar wanda ya tafi. Karɓa ta ta fara rubuta sunan ɗaya bayan ɗaya. Lokacin da aka tashi gaba ɗayan suka haɗu a harabar makarantar. Malamai da yawa sun tsaya don jin me ya tsaida, sai suka ce sabon malamin nan ne ya tsaida su. Fitowa ya bayan ya rufe ofis ɗin, ya umarce su da su biyo shi. Babban hall ɗin da ke makarantar suka shiga, kowa ya samu waje ya zauna. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya fara magana. Ina son mutum uku zuwa huɗu su tashi su faɗa min dalilin da yasa suke makara. Mutum uku daga ciki suka ba da uzurinsu, wanda duk dai maganar ba ta wuce ba su tashi da wuri ba ne ko kuma aiki ne yake musu yawa da safe. A nutse ya shiga koya musu dabarun da mutum zai yi amfani wajen ganin ya taimaka wa iyayensa, sannan kuma ya samu ya zo makarantar da wuri. Dukkansu sun gamsu kuma sun yi alkawarin za su gyara. Washe gari kuwa an samu raguwar 'yan makara sosai, don kaso 50 cikin 100 sun zo a kan lokaci. Wannan shine farkon samun ci gaban Affan a cikin makarantar. Zaune suke suna hira, wanda dukkan hirar tasu tsokana ce. Bushewa Farhana ya da dariya yana kallon ta up and down.
Ai kin daɗe da bani mamaki. Wai dan kawai na ce doguwar riga tana miki kyau sai ki koma sawa. Sai kika koma sawa bilhaƙi da gaskiya. Turo baki dai tana ƙare ma kanta kallo. Doguwar riga ce wadda aka yi ta da yadin material black and red. Ba ƙaramin kyau ta cikin kayan ba, sai dai ba ta jin daɗin sa su don ba wani sabawa ta yi ba. 10 ka ci wasa, ba zan ce komai ba, amma ka jira nawa wasan ka gani. Yarinya, ba ki da wani bakin magana don na gama gano komai. An ga haɗaɗɗen gaye an wani maƙale masa, to ba na so a kai kasuwa. Sosai maganar ta bata dariya, ai kuwa ta shiga yi ba tsayawa. Kallon ta kawai Fara nake yadda take dariya. Murmushi kawai yana jin wani sanyi cikin ransa. Mota ce ta shigo baka ta sha tinted, sai wasu motoci biyu da suke take mata baya. Daddy ya dawo, ta faɗa tana miƙewa. Welcome, Daddy. Yauwa Nana, baƙo kika yi ne? Yes Daddy, wani abokina ne. Ja'ira, kin ma faɗi gaskiya dai. Dariya suka yi gaba ɗaya a daidai lokacin da Farhan ya ƙaraso. Tsuguna ya yi har ƙasa ya gaida Daddy, sai dai zuciyarsa tana tuno masa ina ya san fuskarsa. Kasa tunowa ya yi kawai sai ya basar. Bayan sun koma wajen zamansu ne ya kalli Nana, ya ce, ni kuwa sai na ga kamar na san Daddy a wani wajen, amma na kasa tunowa. Ba mamaki ka san shi ɗin, ai ka san 'yan siyasa ba sa ɓuya. Exactly, ina ganin shi na ji na taɓa ganin sa. Hira suka ci gaba da yi sai da aka fara kiraye-kirayen sallan magariba, sannan ya mata sallama ya tafi. Wani tsalle ta a kan gado sai da bayanta ya amsa. Ta ce, wayyo Allah, na faɗa soyayya. Muryar Momi da ke shigowa ɗakin ta katse ta, da gudu ta ƙarasa ta rungume Momi tana sinne kanta a cikin ƙirjinta. Momi ta bayanta ta yi tana murmushi. Lalle yarinya ta girma, ai na ji me kika ce, mun gode wa Allah. Haɗuwarki da shi har ya canja min ke, kin kusa fita daga Nana Boss ki koma Nana Baby. Ƙanƙame Momi ta sake yi tana ƙyalƙyala dariya kamar ba Nana Boss ba. Momi, please ki yafe min duk abin da na yi miki. Wallahi yanzu na canja. Duk abin da kike so shi zan riƙa yi. Kar ki damu Nana, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Amin. Momi, ina tunanin yarinyar nan kullum da ita nake kwana a raina. Wallahi san ban kyauta mata ba, ban kyauta ma kaina ba, ina tsoron haƙƙinta. Kar ki damu, ki ci gaba da addu'a, insha Allahu za mu ganta. Na gode, Momi. Kasa zama ta yi sai faman zirga-zirga take ita kaɗai a ɗaki tana tuno Mr. Nacinta. Wata zuciyar ce ta ce, amma fa har yanzu bai furta ya ce yana son ki ba. Amma ai yanda yake magana da yanda yake kallo na ya isa ya sanar da ni yana so na, ta faɗa ita ma a cikin zuciyarta. Ko ma dai menene, ni ina son shi, na san a hankali shi ma zai gaya min yana so na. A gurguje ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah. Tana idar da sallah ta shiga ta watso ruwa sannan ta sauko ƙasa. Daddy ne zaune ya baza ciki yana kallon labarai a Aljazeera, gefe kuma kayan marmari ne yana kaiwa bakin shi. Daidai wajen ƙafarsa Nana ta samu ta zauna. Dagowa yana kallon ta don ya san tare suke zama, amma wai yau Nana ce a ƙasa, shi yana sama. Sannu da hutawa, Daddy. Yauwa 'yar gidan Daddy, ta so mana ki dawo kusa da ni. A'a, bar ta a nan Alhaji, Momi ta yi maganar tana kallon Nana. Dan Nana har ta miƙe, cike da mamaki Daddy yake kallon Nana da ta koma ƙasa ta zauna jin maganar Momi. Bai ce komai ba ya mai da kansa kan TV yana mamakin sauyin wasu daga cikin halayen Nana. Jin zaman gaba ɗaya a takure take, gashi zuciyarta san bata tare da su. Miƙewa ta bayan ta yi musu sai da safe ta haura sama. Zama ta ta ja wayarta ta shiga kiran layin Farhan. Daidai lokacin yana shigar da wasu document ne a cikin kwamfutarsa. Hello Nana, ya faɗa bayan ya kara wayar a kunnensa. Dariya ta yi irin mara sautin nan. Hira suka ɗan taɓa wanda duk ita take ba da hirar. Gashi ita ba wani sabawa ta yi ba. Caye kin ga zan kirawo ki, bari in katse yanzu ina wani aiki ne mai muhimmanci. Jiki a sanye ta amsa masa sannan ta kashe wayar. Haka kawai sai ta ji ranta babu daɗi. Tunani kala-kala take, dama shine dalilin da yasa ba ta taɓa kiran shi sai dai shi ya kira ta, kuma shine dalilin da tace sai dai su yi abokantaka. Tana ganin yadda maza ke wulaƙanta mata, ita kuma bata taɓa jin za ta iya karɓar wannan wulaƙancin ba.
Ita mutum ce mai son a sota kuma a nuna damuwa a kanta sosai. Kwanciya ta yi tana game a wayarta, tana jiran tsammani. Ganin har wajen ƙarfe 12 bai kira ba ya sa ta haƙura ta kashe wayarta ta kwanta. Tana tunani har bacci ya ɗauke ta. Subhanallah ya furta yana ƙoƙarin kunna wayarsa. Ƙarfe 12 ya gani. Mamaki yake taya bacci ya ɗauke shi haka. Miƙewa ya haɗa takardunsa ya kashe system ɗin ya faɗa gado. Da safe bayan ya shirya ne ya tuno da kiran da ya ce zai ma Nana. Text message ya tura mata sannan ya wuce zuwa ofis. Bayan kamar minti 30 da zuwansa ofis sai ga waya daga police station. Ana kiransa ne, wanda ya sa dole ya bar aikin gabansa ya nufi police station ɗin. Mutum uku ne maza zaune bayan kanta, jikinsu sanye da singileti. Fuskar nan tasu ta kumbura alamun sun sha duka wajen 'yan sandan. Kallo ɗaya musu ya gane su. Ɗaya bayan ɗaya miƙa wa officers ɗin da ke wajen hannu suka gaisa. Daga nan wani sajan ya yi mishi iso zuwa ofis ɗin DPO. "Barka da zuwa, Mr. Kurfi," DPO ya faɗa yana nuna mishi wajen zama. Zama ya sannan DPO ya fara mishi bayani akan kama wayannan mutanen da suka yi. An kama su ne da laifuka da yawa. Abu ɗaya shine ba su san ina ya kuma su ne wanda suka kama yarinyar nan, amma ba su san ina yarinyar ta yi ba. Sun ce kuma mace ce ta sa su yi kidnapping ɗinta. Kuma yarinyar ba wata babba ba ce, yarinya ce. Ba mu ma san dai mene tsakaninsu ba. Amma zuwa gobe za mu sa a zo mana da yarinyar mu ji gaskiyar abin. Girgiza kai kawai Farhan ya haushi da mamakin wai mace ce za ta iya sa a wulaƙanta 'yar uwarta mace akan wani abun duniya, wataƙila ma akan saurayi ne. Tsaki kawai ya ce, "Okay sir, duk yanda kuka yi sai a kira ni in ji." Ra'ayi shikenan Mr. Farhan, duk yanda ake ciki za mu kira ka. Daga nan suka gaisa, Farhan ya fice yana jinjina lamarin. Sallama yau matar Honorable akan sai Monday zai dawo. Direct tasha ya tafi ya hau mota. A daidai bakin titi suka tsaya suka ɗauki Ramata da Nafi wanda za su cikin Kano sai da fura, sannan su wuce hoto da gidan babban birni. Hira suke ana ta tafiya har suka gangaro kan maganar Aman. Oh, yanzu Aman tana can ta gama cika za ta fashe, gidan zai mata ba daɗi. Nafi ta faɗa tana gyara zaman ƙwaryarta. Jin an ambaci sunan Aman sai da gaban Affan ya ɗan buga, hankalinsa ya bar kacokan hankalinsa ya koma kacokan kan hirar tasu. Ta ce, "I ke dai bari, duk ba daɗi ni ma nake ji, amma ya za mu yi, dole mu je mu kai saƙon gaji gidan babban birni. Kin ga lokaci yana ƙara matsowa." Haka ne kan, Nafi ta amsa tana jinginar da kanta. Don san ba ta son warin fetur shi yasa ma ba ta fiye zuwa waje mai nisa ba. San bai fuskanci inda maganar tasu ta dosa ba, sai kawai ya bar maganar akan hirarsu ce kawai. Sai dai kawai sunan da ya tsaya masa a rai. Tunani barkata yake har aka zo Kano Line aka sauke kowa. Ko da ya je gida ya yi mamakin samun Nana. Bai gama mamaki ba sai da ya ga yadda suke abu ita da Momi kamar wasu 'yan biyu. Haka ya ƙaraci kwana biyunsa yana shirin komawa base. Bai samu wata gamsasshiyar amsa daga bakin Nana ba akan ɓatan Aman. Ranar da zai koma da safe Momi ta takura sai ya ɗau motarsa. Bai yi musu ba ya shiga motar suna ɗaga mishi hannu. Bakin gate ya tsaya mamaki fal zuciyarsa ganin 'yan sanda tsaye suna magana da mai gadi. "Yau ga Alhaji ƙarami nan ya fito, ku yi masu magana." Mai gadin ya ba su amsa yana kallon Affan. "Lafiya kuwa ofisa na ganku a nan?" "Eh, lafiya amma ba ƙalau ba. Mun zo ne akan wani case. Muna son ganin Nana Boss domin za ta bi mu station don amsa wasu tambayoyi." "Nana kuma ofisa, me za ta yi?" "Yes, of course ita. Wannan duk ba damuwa ba ne, in mun je can za ku ji komai." "Okay, ku shigo ciki na sanar da Momi." Wansu suka yi, shi kuma ya shiga kwalawa Momi kira. Da sauri ta fito cikin tashin hankali tana tambayar, "Lafiya Affan, irin wannan kira haka?" Sauran maganar ce ta makale ganin 'yan sanda a bayan shi. Kamar yadda suka yi ma Affan bayani haka suka yi wa Momi. Tuni idan na ne raina fata. Suna ji suna gani 'yan sanda suka ta sakeyar har cikin motarsu. Affan ne ya shiga motarsa tare da Momi suka rufa musu baya. Yana ƙoƙarin kiran lambar Dadi. A daidai lokacin kuma Dadi yana can yana sheƙe ayarsa. San bai ji kiran ba. Daga ƙarshe yarinyar tasa ta sa hannu ta kashe wayar ma baki ɗaya.
Lokacin da suka ƙarasa police station ɗin, har Afan ya gaji da kiran lambar Daddy, ya haƙura ya tura mishi message. Abin da ake tuhumar Nana akai aka karanto musu. Duk jikinsu ya yi sanyi don sun san an yi haka. Ita ma gwanar bata wani Musa ba. Zancen da ya ɗan girgiza shi ne su kansu yaran da ta sa aiki ba su san ina Aman ta yi ba. Ita na umarnin da ta ba su su yi nesa da Kano da ita kawai ta ba su, amma banda cutarwa. Zufa ce kawai ke faman keto ma Affan. A farkon jin kes ɗin har ya fara hamdala, yana da yaƙinin an ga Aman. An gama. Farhan ne ya shigo station ɗin bayan ya karɓi wayar DPO akan suna neman sa. Direct office ɗin ya wuce yana takunsa cikin nutsuwa, yana fatan tozali da yarinyar da za ta iya aikata irin wannan abun. Murda ƙofar ya tare da sallama. Tiris ya ganin Momi da Afan zaune kan kujera, sai Nana wadda ta juya bayanta tana tunani. "Ƙaraso mana, Mr. Kurfi," DPO ya faɗa yana masa nuni da kujerar da ke gefen ta Afan. Zama ya miƙa wa Afan hannu da DPO, sannan ya gaida Momi. Sai a sannan na ta ɗago da sauri jin muryarsa. Daidai lokacin shi ma ya kai kallonsa ɓangaren da take. Yana bin bayanin DPO da yake masa. Wannan ita ce yarinyar da ta sa 'yan daba ɗin aiki har aka samu akasi suka yi maka illa. Gabansa ne ya faɗi, "Nana," ya furta can ƙasan maƙoshin shi. Abubuwa da yawa suka shiga yi masa yawo a kai. Tunanin farkon haɗuwarsu yake da lokacin da ya je gidansu, maganar da baba mai gadi ya masa. Duk a tunaninsa Nana irin mutanen nan ne wanda sam ba su damu da rayuwar kowa ba. Bai taɓa tunanin za ta aikata irin wannan aikin ba. Gani ya yi shiru ne yasa DPO ya sake maimaita maganarsa, sai a sannan Farhan ya maida idonsa kan DPO. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.